Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Masu bibiyar wannan channel tamu mai albarka, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon bidiyon. A yau za mu kawo muku wani platform wanda mutum zai dinga samun USDT. So amfani da wannan club ɗin, Earning Club kenan, idan ka rajista da su za su baka kyautar 8 USDT. Sannan daga baya za ka iya tura naka, kamar za ka iya sa guda 10 USDT, za ka iya sa 10 USDT, 5, 20, 30 da dai sauransu. Ya danganta da irin yanda kake so ka dinga samu a cikin wannan platform ɗin. So ba tare da wani jan ku da dogon surutu ba, bari mu shiga ku ga yanda ake yin rajista da wannan platform ɗin. Za mu ajiye link ɗin a platform ɗin a description, in ya so sai ka shiga, kana shiga zai kawo ka nan gurin. Farkon abin da za ka sa a gurin, za ka sa phone number ɗinka ne kamar haka. Gashi nan ina sa phone number ɗina. Bayan ka gama sa phone number, sai ka sauko ƙasa, sai ka rubuta password. So gashi nan ina rubuta password ɗina kamar yadda kuke gani. Bayan ka rubuta password na farko, sai ka sauko ƙasa, sai ka repeating ɗin password ɗin again. So bayan ka yi repeating ka gama, sai ka sauko ƙasa, sai ka taɓa register. So kana taɓa register zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka, za ka karanta wannan ɗan bayanan nasu na farko, ka ɗan karanta shi, sai ka taɓa wannan abin nan na ƙasa nan da aka sa "Got it". So sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa, yanzu abin da za mu fara shi da shi shine za mu koyar da yadda mutum zai yi task. Farkon abin da za ka taɓa, ga wani guri nan an rubuta "Order finance". Order finance, no, ba nan ba. Gurin nan order finance, sai ka jawo zuwa ƙasa. So ga abubuwan da ake task a kansu: akwai Amazon, akwai eBay, akwai Etsy, akwai Alibaba, akwai Tokopedia da kuma Rakuten. To farko mu bara mu fara yin abin nan na Amazon. Za ka taɓa grabbing ɗin nan. Bayan ka taɓa, so sai ka taɓa purchase. So sai ka taɓa yes ɗin nan. So kamar yadda kuke gani, cikin 30 mun yi task guda ɗaya. Sai ka ƙara taɓawa ka ci gaba da yin task ɗinka tun daga na ɗaya, na biyu, na uku har zuwa na 30. Za ka iya yin wasu a Amazon, sannan ka shiga eBay ko kuma Alibaba ka yi wasu. Kamar yadda kuke gani, gashi mun yi biyu a Amazon. So mun tsallake mun taho na 30 haka. Kamar yadda kuke gani, mun yi completing ɗin task ɗin a Amazon. So kamar yadda wannan banner ɗin take nuna muku, za ku ga akwai irin task da ake yi: akwai na Amazon, akwai na eBay, akwai na Etsy, akwai na Alibaba, akwai na Tokopedia da kuma Rakuten. So wannan su ne irin task ɗin da ake. In kuka duba jikin banner ɗin, za ku ga kowanne da yanayin yadda mutum zai samu idan ya yi task a cikin kowane irin Amazon ne ko eBay ko kuma Alibaba da dai Amazon.
Yanzu sai kuma yanda ake recharging, za ka taɓa recharge, zai kawo ka nan gurin, sai ka taɓa amount ɗin USDT ɗin da kake so ka yi recharging. So ni bari in taɓa 50 USDT, sai ka yo ƙasa, sai ka taɓa recharge. So zai kawo ka nan, nan kuka duba ga wallet address nan na USDT, sai ka yi copy ɗin shi. In ka yi copy, sai ka tafi zuwa wallet ɗinka da kake da USDT, sai ka turo zuwa wannan wallet address ɗin. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na shiga Binance. So kai ma idan Binance ne da kai, sai ka shiga wallet, sai ka taɓa transfer. So tunda transfer za ka yi, sai ka yi searching ɗin USDT. So ga USDT nan ƙasa, sai ka rubuta adadin USDT nawa za ka tura. Kamar ni zan tura USDT 50. So amma wannan wallet ɗin banda USDT 50, bari in koma abin nan, in koma. So yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan na yi abin nan, na yi depositing ko kuma na yi recharging ɗin 50 USDT, ga ta nan a sama kamar yadda kuke gani. So wannan shine. So yanzu abin da ya rage, zan yi upgrading ɗin, kamar yanzu kun ga ina VIP 1 ne, zan yi upgrading ɗin kaina zuwa VIP 3. So gashi nan kamar yadda kuke gani. So ga wannan VIP 1, VIP 2, gashi. To ni zan yi zuwa VIP 3. So za ka taɓa gurin nan, sannan nan ƙasa za ka rubuta email ɗinka ko Gmail, duk dai kowanne kake da shi, sai ka taɓa save. So kamar yanzu haka na yi, zuwa anjima kaɗan kaɗan za ka ga an yi upgrading ɗina zuwa VIP 3. So bari in duba yanzu haka. So kamar gashi da na VIP 1, yanzu gashi nan an yi upgrading ɗina zuwa VIP 3. Wannan USDT address ɗin za ka shiga in Binance ne da kai, za ka shiga Binance, ka shiga wallet, sai ka taɓa gurin deposit. Tun da ka ga kai za a turowa, sai kai searching ɗin USDT. So bari in searching ɗin shi USDT, sai ka shiga USDT. So bayan ka shiga, ba wannan za ka kwafo ba, ga wani guri can an sa TRC20. To shi za ka abin nan, in Trust Wallet ne da kai ma ka duba akwai TRC20, sai ka yi kwafi ɗin shi. So in kai kwafi ɗin shi, sai ka yi posting ɗin shi a kamar yadda kuke gani haka. Su kuma zan koyar yadda za ka shiga cikin crypto wallet ɗin nan domin ka sa address ɗinka na USDT ɗinka, wanda idan kana son ka yi withdrawing ɗin kuɗin USDT ɗinka zuwa wallet account ɗinka, yadda za ka yi. Farko gashi nan ka shigo ciki, za ka taɓa wannan modify na farko, sai ka sa mobile number ɗinka, gashi nan kamar haka. Bayan ka sa mobile number, sai nan ƙasa za ka kwafo USDT address ɗinka, sai ka yi posting ɗin shi a nan. Sannan sai kuma password, gashi nan, sai ka rubuta password ɗinka. So gashi na rubuta password, sai ka ƙara recommended password, sai shi ma ka rubuta, sai ka taɓa save, sai ka sa yes, taɓa yes ɗin nan. So gashi nan yayi successful, sai ka taɓa save ko kuma ka sa never ɗin nan, duk is normal. Sai ka ƙara taɓa modify na biyu ɗin nan na ƙasa. So bayan ka taɓa modify, sai ka rubuta wannan password ɗin da ka yi creating na lokacin da yake register, sai ka rubuta shi a nan.
Bayan ka rubuta ƙasa, sai ka zaɓi wata new password, ko kuma za ka iya sa duk wanda ka yi fara creating ɗin account ɗin da shi. Gashi nan ina sawa. Sai ƙasa recommended password, shi ma nan za ka rubuta irin wanda kake so, sai ka taɓa save, sai ka taɓa yes. So shi ma gashi nan yayi successful. So gashi nan. Yanzu sai yanda ake yin withdraw. Za ka taɓa gurin withdraw ɗin nan, sai ka taɓa, sai ka rubuta amount ɗin nawa kake so ka withdrawing. Bari ni in sa 10 USDT. Sai nan ƙasa sai ka rubuta mobile number ɗinka. No, password I mean. Bayan ka rubuta password a nan gurin ƙasa, ga mobile number ɗinka, sai ka taɓa gurin withdraw ɗin nan a ƙasa. So gashi nan successful. Zai dawo da kai bayan jimawa haka, sai ka duba account ɗinka, ma'ana wallet address ɗinka, ka ga ko sun zo ko kuma ba su zo ba. So kamar yadda kuke gani, gashi na shiga Binance. So ga bari mu fara duba notification, gashi can a sama. So gashi nan notification, gashi nan deposit successful, gashi nan an turo min 8.2 USDT, saboda za su cire charges, ba zai kasance sun turo 10 ɗin complete ba saboda charges ɗin da za su cira na Binance application ɗin. So bari in ƙara shiga kuma cikin wallet ina in ga shi ma ya zo ko kuma dai yaya. Spot. So gashi nan shi ma a sama, gashi nan 8.2 USDT. So kamar yadda kuke gani, gashi nan USDT ɗina ya zo. So sannan kuma bari in muku bayani akan wannan Binance Finance, I mean product. Shi kuma za ka shiga gurin finance product ɗin nan. So in ka shiga, sai ka jawo ƙasa, akwai type A, shine wanda zai baka 3 days, zai baka plus 6%. Akwai type B, 25 plus percent, shi kuma 10 days. Akwai kuma type C, shi kuma 20 days, 85%. Sai kuma type D, shi kuma 30 days, 142.5%. So gashi nan dai type type ne. So ni bari in siyi na type D ɗin nan. A bari in siye shi na wanda zai ɗauke ni tsawon sati, no, wata tsawon wata ɗaya. Sannan ƙasan nan shine transfer out, shine za ka ga gurin da in abinka ya isa, in na kwana 3 ne ko na sati ko na wata, shi ma kana shiga gurin sai ka yi abin nan. Bari in shiga na type D ɗin nan, bari in siyi na 10 USDT. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na shiga, sai in rubuta, sai ka rubuta USDT na nawa za ka siya. Bari in sa 10. So gashi nan 10 USDT, sai ka taɓa yes. So sai ka jawo ƙasa, jawo ƙasa haka, sai ka shiga transfer out ɗin nan, loading. So gashi nan na yi sa 10 USDT, amma ina expecting in wata ya ƙare zai zama 24.25 USDT. So finance product, ga dai bayani akan wannan banner ɗin, sai ka duba shi sosai. Bayan nan kuma sai kuma inda mutum zai ƙara samun wani abin nan shine na inviting friend. Za ka iya inviting ɗin wani. Ga shi nan, in ka shiga invite friend, sai ka ɗauki referral code ɗinka ko kuma referral link, ko ta ina in mutum ya yi zai abin nan. There is two types of earning club account users. Akwai basic account, abin nan za ka samu alheri. Sannan yadda abin yake, idan ka yi referring ɗin valid member mutum ɗaya, za ka samu 0.5 USDT. In kai na mutum biyu, za ka samu 1 USDT. Gashi nan har zuwa in kai na mutum 500, za ka samu 250 USDT kuma valid.
Account. Shi ma in kuka duba banner ɗin zai ga kuma level 1 shine 8%, level 2 4%, level 3 1%. Sai kuma limited order required, shi ma ga yanan 50 shine abin nan ɗinka. Sannan notice from good news for Nigerian members, shi ma ga shi nan dai, sai ka duba banner ɗin sosai. Sai kuma wannan important ɗin nan na abin nan, ga shi nan dai.
Sannan sai can sama kuma customer care, shi ma za ka taɓa nan gurin domin ka yi chat da su kamar haka. So gashi nan yana buɗewa kamar yadda kuka gani, ga irin chat ɗin da muka yi da su haka. Kamar gashi nan haka, kai ma in ka so za ka shiga ku yi magana da su ta customer care ɗinsu. In ba ma haka ba, za ka iya shiga ɗaya gurin nan kenan domin ka yi joining ɗin Telegram group nasu. So kamar yadda muke gani, sai ka zaɓi Telegram. Okay. So kamar yadda kuke gani, wannan shine Telegram group nasu officially kenan, official Telegram group. Ga gurin join nan, sai ka taɓa